Gaskiyar magana, mun zo sata ne.
Kun zo sata? Satan me?
Satan kuɗi ko waya.
Satan kuɗi ko waya? A'a, ya kuke yin satan to?
Hannu muke sawa a aljihu mu cire.
Hannu kuke sawa?
Eh.
Ehe.
In mai shi ya yarfa, mu ƙyale shi ma.
In bai kuma ji ba fa?
In bai ji ba, sai mu ɗauka.
Wasu yara kenan da aka samu nasarar kama su, wanda suka ce su daga garin Zaria suke, suna bi kasuwanni da sauran gurin taron al'umma, suna sa hannu a cikin aljihun mutane domin yin sata. Suna satan kuɗi, waya ko kuma wani abun amfani. Ku biyo mu domin ci gaba da jin yadda ta kaya da wannan yara, me suke yi da shi, ya suke yin satan, ina kuma suke shiga su yi satan. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, ku yi liking, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai suna Kunnen Kanawa TV. Ga yadda ta kaya kamar haka.
Na'am. Kai, me sunanka?
Babangida Kabiru.
Daga murya.
Kabiru.
Kabiru wa?
Kabiru Sadiq.
Kabiru?
Sadiq.
Sadiq. Kai dan ina ne?
Ɗan Maƙera.
Makera ina?
Maƙeran Babban Dodo.
A ina, wani gari?
Zaria.
Zaria. Yanzu daga Zaria ka zo nan Unguwar Rimi?
Eh.
Kai fa?
Eh, ni ma daga Zaria ne.
Me sunanka?
Usman.
Usman waye?
Usman Abdullahi.
Kai ma daga Zaria ka zo nan Unguwar Rimi?
Anguwa na Jinjiri.
Unguwan Dan Jinjiri. Kai fa, me sunanka? Hamza Abubakar. Daga ina ka zo nan? Daga Zaria. Ina ne unguwanku?
Bakin kasuwa.
Bakin kasuwa. Me ya kawo ku a garin Kaduna, kuma musamman nan Unguwar Rimi?
Gaskiyar magana, mun zo sata ne.
Kun zo sata? Satan me?
Satan kuɗi ko waya.
Satan kuɗi ko waya? A'a, ya kuke yin satan to?
Hannu muke sawa a aljihu mu cire.
Hannu kuke sawa?
Eh.
Ehe.
In mai shi ya yarfa, mu ƙyale shi ma.
In bai kuma ji ba fa?
In bai ji ba, sai mu ɗauka.
To yanzu misali, so nawa kuna zuwa unguwar nan kuna yin wannan abun?
Ni dai na zo sau uku.
Kai fa?
Ni ka tambaye shi ne, in dai ba ƙarya ka bigen.
Ka zo so nawa kai?
Ni ban taɓa zuwa ba sai yau sau ɗaya.
Kai fa, ka zo so nawa?
Sau ɗaya, sau ɗaya.
To kai duka so ukun da ka zo, da me da me kai ka iya cirewa a jihun mutane?
Da na zo na samu ƙananan wayoyi guda uku.
Ƙananan wayoyi guda?
Guda uku.
Na'am.
Da na zo na biyu na samu babban waya Hot 8.
Ka samu babban waya Hot 8?
Eh.
Na'am. To ya kai da wannan babban wayan Hot 8?
Hot 8 na saida ta.
Ka saida ma wane?
Na saida ma wani ne ana ce mai Afilin.
A can Zaria?
Eh.
Nawa ka saida?
Kasuwar tsaye 15,000.
To ƙananan wayoyin guda uku ya kai da su?
Ƙananan wayoyi guda biyu na riƙe guda ɗaya, na saida guda biyu 6,000.
To wannan abin da kuke yi, wani ne ke sa ku ko kuka sa kanku?
Ni dai gaskiyar magana ni na sa kaina da kuma aboki haka, abokai harka.
Wa ya koya maka wannan harkan?
Ni da farko nakan je ni ƙofa ne wurin masu gyaɗa, in dinga ɗaukan gwangwanin gwangwanin gyaɗa ko in dinga satan abinci. A haka a haka har na fara ɗaukan kuɗi da waya.
Yanzu iyayenku sun san kuna yi?
Iya, baban ba san ina yi ba.
Kai, babanka ya san kana yi?
Ni babana bai san ina yi ba.
Kai fa, babanka ya san kana yi?
San ina yi ba.
Kai fa?
Ni ma bai sani.
Bai san kana yi ba. Yanzu kai, babanka ya san ka zo Kaduna daga Zaria?
A'a.
Kai fa?
Bai sani ba.
Kai fa?
Bai sani ba.
To ina ku samu kuɗin motar da kuka zo nan Kaduna?
Ni kuɗi na ne dama da na tara.
Kai fa?
Da ɗinkin wanda nake yi.
Kai ka biya ma kanka. Kai fa?
Ni dama akwai wanda ya zo da ni dama.
Eh, akwai wanda Eh, kai ka ce so uku, an taba kama ka?
Ya zo da ni.
Ba a taɓa kama ni.
Kai fa, an taba kama ka?
A ni sai yau ne ga ai suka tambaye.
Kai fa, an taba kama ka?
Ni ma ai ban taɓa zuwa Kaduna.
To me yasa ba kwa yin abin naku a can garuruwan ku sai kun shigo mota?
Yau ne ya ce ni yau ne ya ce ma akwai inda ake ɗaurin aure a wani masallaci a Kaduna.
Waye ya ce maka?
Shi Abdulaziz.
Waye Abdulaziz?
Shi wanda ya kawo ni.
Ok, wani ne ya kawo ka musamman don ka zo ka yi wannan abin?
Eh, shi ma yana yi ne ya ce mu zo.
Shi ma yana yi, shi ya zo da kai ya ku zo ku yi. Shi dama ya saba zuwa nan unguwan yana yi?
Ya saba zuwa.
Ok. To kai ba?
Ni ma na ga za su tafi ne na biyo su.
Eh.
Ɗaukan bai sai na shiga moto ni ma.
Eh. Ka ce mene?
Na ga za a tafi ne ni ma na biyo su, sai na shiga moto aka zo guri na.
Ok, da kaga za su taho shine sai ka biyo su ko taho. Ok, kai fa?
Da kuma na gani, ni na gani ne a gwagwaro za su hau moto, sai ɗaya daga ciki sai ya kira ni.
Yanzu kai shekaran ka nawa?
Ni?
Eh.
Shekara na Shekara na 14.
14. Kai fa, shekaran ka nawa?
Ni 12.
Sha nawa?
12.
Kai fa? 14. Kuma duk kun ce iyayenku ba su sani ba. So kuma kun ɗauki lokaci kuna zuwa nan garin Kaduna, ku zo musamman nan unguwar Rimi, ku je masallatan Juma'a, ku je kuna ciccire ma mutane wayoyi a cikin aljihu. So muna kira ga al'umma, wannan bidiyon ku kalle shi, ku kalle wa'annan yaran, su ne waɗanda suke zuwa masallatan Juma'a a nan unguwar Rimi, Yahaya Road ne, na Gwamatse ne, Rimi College ne, ko Misbahu, ko masallacin iyaye da kakanni. In ku ga irin waɗannan fuskokin yaran suna matso ku, ku sa ido a kansu, saboda suna zuwa ne suna yin sane, su sa hannu a cikin aljihun mutum su cire mai ko kuɗi ko waya ko duk wani abu mai amfani sukan cire. In waya ne su je su sayar, in kuɗi ne su je su kashe. Kuma yau ga su dai sun shigo hannu, ga su a nan JTF office unguwar Rimi. Za mu yi gaba da su don bincike da kuma yin dukkan abin da ya dace wanda doka ya yarda da shi.
Muna fatan Allah ya shirya wa'innan yara, ya dawo da su hanya ta gari, kuma ya shirye su, ya kuma shirya duk waɗanda suka kasance suna wannan mummunan aiki, ya zama musu darasi, ya kuma zama abin gujewa. Da nan ne kuma muka zo ƙarshen wannan shirin namu a yau. Ku ci gaba da kasancewa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha namu mai suna Kunnen Kanawa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye na faɗakarwa, na ilmantarwa, na nishaɗantarwa da kuma na wa'azantarwa.